الأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah Tabaraka wa ta'ala muhallu shahid yake cewa al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. A wannan rana, a wannan yini, kafurai sun ɗebe tsammani game da samun nasara akan addini. Saboda haka kada ku ji tsoronsu, ku ji tsorona ne kadai, in ji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku ƙa'idoji, hukunce-hukunce na addinin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika ni'ima ta gare ku. Wa raditu lakum al-islam dinan, na yarje muku addinin musulunci ya zama shine addini gare ku, shine addini yardajje wanda za a bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarƙashin sa, addini ya zama ko bautar da zama mai amfani. To kaga ashe wannan ma nuna mana ba abin da aka rage mana. Duk abin da ake buƙata musulmi ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da shi. Shi yasa wani kuma Allah yake cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkarun. Ku bi abin da aka saukar da shi zuwa gare ku daga wajen Ubangijinku, kar ku bi koma bayan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a matsayin abin bi, amma kaɗan ne daga cikin mutane suke wa'azantuwa. Saboda haka ‘yan uwana matasa, ina ƙara kira gare mu, don Allah kada a zo a ruɗe mu, kar a zo a wanke mana tunani, ake nuna mana cewa ai yanzu wancan abin da aka yi ya riga da ya wuce, yanzu al'amarin ya canza, zamani ya zo. To addinin musulunci yana tafiya da kowane irin zamani. Ke da an tsananta, an ce kar a ci yankan abin nan mushrikai, kar a ci yankan Kirsimeti, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Wallahi idan mutum ya biye wa irin waɗannan abubuwa, to zai zo ya zubar da addinin sa bai sani ba. Sai ga mutane kamar ne ba su da lokacin da suka tsara ma kansu na cin nama sai lokacin Kirsimeti ya zo. Duk tsawon shekarar nan wai mutum bai damu da harkar nama ba, wajen kamba ma al'amari sai lokacin Kirsimeti. To Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka taimake mu, ka ƙara ɗaura mu akan hanya ta shiriya. Allah ka raba mu da waɗannan fitintinu na jan hankalin matasa ga barin addini. Abu da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda dai kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.